Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasin yau yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar muhimmanci, kai ƙoƙari ka aje hankali ka fahimce shi. Wanda darasi ne akan bayanin mulki, sawa'un na gargajiya, sarauta kenan, ko kuma na siyasa, ko kuma wani babban jami'i wanda aka kawo shi yankinku, ko kuma yana kan aikin shi. Ya aikin yake tafiya, yaya zai kasance, shin in akwai raɗe-raɗi a kan shi za a iya sauke shi, ko kuma za a iya canja mishi guri, ko kuma zai iya rasa aikin shi duka ma da sauransu. Duk wanda yake neman ƙarin bayani dangane da darasin ya duba shafi na 85 a Mamba Usulur Ramli, ga inda darasin ya fara: lihali sultani awil wali awil Hakim au ayi hakim. Kenan ga komowa wani irin hakimi ne, wanda a wannan bayanin yana bayani ne akan mutumin nan yana kan mulkin ne yanzu. A bayan na hallale wannan gaba, daga baya zan kawo mana na neman mulkin, shin za a samu ko kuma faɗuwa za a yi, ko ba za a ci zaɓe ba da sauransu. To wannan ba wannan gabar ba ne. Yana kan mulkin, ya yake tafi da mulkin, mutane suna ƙaunar mulkin, yaya nasarar shi, ya adalcin shi, da dai sauran bayanai. To anan za mu fara da bayani ne akan a cewa zai tabbata akan mulkin ko kuma a'a, akwai matsala a mulkin shi. Yayin da kai zane da sunan wannan ko da niyyar wannan mai mulki, abin da za ka yi na farko shine za ka duba autadun ramli, kenan gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai, gidan 10. In ka samu autadun ramli sabitai ne, taurari ne sabitai, to yana nuna maka tabbatar shi akan wannan guri, ko da ana so ko da ba a so. To sai ka samu wasu sabitai ne, wasu nahisai ne, wasu kharijai ne, yaya hukuncin yake? Za ka auna ne da duhul ɗinsu da khuruj ɗinsu da inƙilabinsu da kuma thubutinsu, wanda a yanzu zan yi mana bayani hanyar da ake gane shiga da fita da inƙilabin da juyawar abun da kuma dacen shi, wanda shi ne za ka zo a ramlin dai da ka zana, a kula da kyau, ka ɗau gidan ɗaya, sai ka ɗau gidan biyar, sai ka haɗa ka haifa su, ka aje tauraro ɗaya. Ka ɗau gidan biyu, sai ka haɗa da gidan shida, sai ka aife su, kana da tauraro biyu. Ka ɗau gidan uku, sai ka haɗa da gidan bakwai, ka aife su, kana da tauraro huɗu. Ka ɗau gidan huɗu, ka haɗa da gidan takwas, ka aife su. In ka aife su, kana da tauraro huɗu kenan. Ƙarƙashin kowane biyu, kamar yadda nan dakila da ƙali dakili suka aihi ijtima'i, to ƙarƙashin kowane biyu sai ka haifi tauraro. Ƙarƙashin kowane biyun nan da suka fito daga nan sai ka haifi tauraro guda. Kenan zai zama kana da taurari biyu sama da huɗu. To wannan biyun sai ka sake haifa tauraro guda. A nan kaga ya nuna ma in misali haka ne duhulin shi kenan, in kuma khariji ne khurujin shi, thubut ɗin shi kuma sabiti, inqilab ɗin shi kuma zai kasance tauraro ne munƙalabi kamar ɗariƙi misali. To hukuncin da zaka ɗauka in tauraron nan ya kasance mai kyau ne, an fahimta, to yana bayani akan subutu ɗin shi. In kuma munƙalab ne, yana bayani akan inƙilabi, juyewar lamari, a iya sauke shi ko kuma a iya maye gurbin shi da wani. Sai bayani na gaba wanda yana da fa'ida shi ma, wanda in ana bayani akan sarauta ko mulki dole a yi amfani da gidan 10, dole kuma a nemi ishkaf. Za ka zo ka duba ishkafi, mun san asalin gidan shi gidan 10 ne. A cikin ramlin duka akwai shi? In akwai shi, a wane gida yake? Na farko kenan. A taƙaice, in ka same shi a gidan shi, to sarki ya tsare gidan shi ko mai mulki ya tsare gidan shi. In ka same shi a wani gida, za ka yi amfani da asalin gidan, shi gida ne na sa'idin tauraro ko kuma akasin haka. To mafi yawa za ta iya yiwuwa ya kasance baka sami ishkafi a ƙasar ba gaba ɗaya, kada ma ka neme shi a baɗini. Ga hukunci daga 1 har gidan 16, wanda darasin zai tsawo a nan. Zan ba mu hukunci ɗaya a darasin gaba, kuma sai in ba mu na sauran 15 ɗin gabaki ɗaya, saboda bayanan suna da tsawo don a fahimta sosai. Yanda za ka yi in ka rasa ishkafi a zahirin ƙasar shine sai ka zo ka ɗauki abin da ya sauka a gidan 10. Abin da ya sauka a gidan 10 za ka duba. In ka duba abin da ya sauka a gidan 10, ma'ana in kis ka duba shi ya sauka a 10, to sai ka ɗauka shi ka duba a cikin ramlin duka a ina ya maimaitu, wanda zai wahala a rasa ishkafa a ƙasar. In kuma aka rasa ishkafa a ƙasar, in dai ta tabbatu, to abin da ya sauka a 10 labudda min tikrarihi, za ka samu ya maimaitu a wani guri daga 1 zuwa 16.
Wanda shine a maimaituwar shi ko a zahiri ko a baɗini, gidan da ya sauka a 10 za ka neme shi. Wanda zan mana bayani a nan, in abin da ya sauka a gidan 10 ya maimaitu a gidan farko, to yana ba da labari akan wannan wanda yake kan mulki ya iya tafiyar da mulki, kuma yana da ƙarfin hali dangane da mulkin shi, kuma mutane suna na'am da abin da yake aiwatarwa. In dai abin da ya sauka a 10 ya maimaito a ɗaya, to ana son mulkin shi, kuma ya iya mulki, ya iya siyasa, kuma mutane na buƙatar shi. Sannan mu ƙara na biyu, abin da ya sauka a 10 in ya maimaito a biyu, to a cikin mulkin shi zai cimma nasara, hadama hadafin da ya sa na gina al'ummar shi da nasara akan maƙiyar shi da karkatar mutane zuwa gare shi. In abin da ya sauka a 10 ya maimaito a biyu kenan. To za mu tsaya daga gidan biyu, sai mu ɗauka uku, huɗu har zuwa 16, mu kammale darasi a darasi na biyu kenan. Wanda bayan nan kuma, kamar yadda na bayani a farko, zan kawo mana shin yanzu kafin ya zama zai iya samu ko kuma zai ci ƙasa, ma'ana zai faɗi. To bayanan suna da yawa. Sannan akwai ma bayani akan tabbatar sarauta ko kuma samun sarauta kanta ko kuma samun kujera, samun gwamna, samun mulkin a wani littafin na daban ba wannan ba. Sai mun haɗu a darasin na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Nan ne ƙarshen darasin.